Babu matsalar tsaro a Najeriya a halin yanzu, inji Nuhu Ribadu, mai ba wa Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shawara a harkar abin da ya shafi tsaron ƙasa. Idan wannan shi ne zuwanka na farko, ka danna mana subscribe, sannan ka mana like, ka yi share. Shi dai Nuhu Ribadu an jiyo shi ne yana faɗin haka sa'ilin da yake ganawa da manema labaru akan abin da ya shafi tsaron ƙasa da abin da ke faruwa a ƙasa dangane da abin da ake kira wato banditry ko kuma kidnapping.
Muna zama sati 3 zuwa wata ba ma samun mutuwa, death, a wannan wurare.
Ga dai abin da yake faɗa.
Yanzu ƙasar Inyamurai da ake kashewa, police stations wajen guda 48 aka rusar da su, aka kori police, aka kakkashe mutane. Yanzu duk sun koma suna aiki. Yanzu kowaye, musamman ma mutane yan arewa, ana ta hidimomi, ana ta abubuwa a kasan South na Inyamurai ba tare da wani fargaba ba. Wani zama da ake sit at home da ake da mai yiwuwa a ce kowane Litinin kowa kar ya fita, alhamdulillah mun yi maganin wannan. Idan an zo Northwest, which is very important, shine kuma muka fi samun matsala. Tun da aka zo, alhamdulillah, kashe-kashe ya ragu. Shine babba mutuwa da a shiga gari a gwasa a kakkashe 150 waye-waye, sun yi magani, ya ragu ƙwarai. Aka zo an kai wannan fargaban an je gaba, ba a taba samu a kan cewa yan ta'adda shugabanni wasu Allah ya ɗauki ransu sai wannan lokaci ba taɓa yi. A to yau ina Ali Kacalla? Ba shi ne ya je attacking university na Gusau ya ɗauki yara? Ina Boderi yake? Ina Damina? Ina Dangote da sauransu? Ba dole sai mun yi magana ba. Wasu ayyukan da ake yi ba a magana. Wuraren da da ba kai saka taka ka yi tafiya ba ko da rana, to yanzu za ka iya shiga motanka ka tafi Kaduna ko da dare, za ka je har Kano, za ka shiga ko ina. Da 2022 zuwa 2022 ba kai ba, kowa ya sani. Eh, wannan fitinan da ake samu da nan ina, musamman Abuja, Lokoja, Nasarawa da zuwa Niger State, da har zuwa 2022 shine masifa epicenter, wanda lokacin ne ake wannan wurin da ke gani a je a yi attacking train, a je a yi attacking prison, a yi attacking Guards battalion, Guards battalion da yake protecting president namu.
A wata hira kuma da ya gabatar da manema labarai, shi dai mataimakin na musamman kuma mai ba da shawara a ɓangaren tsaro, Malam Nuhu Ribadu, an jiyo shi yana yaba wa shugaban ƙasa, sannan yana cewa dubban ɗaruruwan 'yan ta'adda ana kashe su a kowane rana, yayin da ya yi iƙirarin hakan ya kawo sauƙi sosai ta ɓangaren tsaro. Kana ya kawo koma baya a su ɓangaren 'yan ta'adda, yayin da nasara take samun take ci gaba, ake ƙara kashe 'yan ta'adda da inda suke.
Called Tinubu gangs. Hundreds of bandits are killed today, every day. Tinubu gangs. You move everywhere in our own country today, free of fear. Tinubu gangs. Things are changing. These so-called Lakurawa or whatever you call them, they are making a mistake. Nobody ever dares Tinubu and win. Nobody.
Shi dai Malam Nuhu Ribadu yana cewa Tinubu yana yin nasara, yayin da a halin yanzu 'yan Najeriya za su je ko'ina ba tare da fargaba ba, kasancewar 'yan ta'adda kusan sun ƙare, sun zama tarihi. Wanda maganar ɗaukar makami a wurin wani ɗan ta'adda domin ya kashe al'umma, hakan ya zama tarihi, domin Shugaba Tinubu ya ga bayansu kuma an ƙarar da duk wani harkar ta'addanci, wanda a halin yanzu ɗan ƙasa zai je ko'ina free, hankalinsa a kwance. Kana ya ƙara da cewa babu wani wanda zai ja da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi nasara, domin Bola Ahmed Tinubu shi ne mai nasara a koda yaushe. Kada ku manta, idan wannan shine zuwanka na farko a wannan tasha, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana like, kana ku yi share domin samun ingantattun rahoto da zarar mun ɗaura. Wannan kenan. A wani ɓangare kuma, shi Bola Ahmed Tinubu ya fara rangadin zuwa ziyarar buɗe ayyuka na musamman a wasu jihohi, yayin da a baya-bayan nan an hango shi ya tafi jihar Adamawa domin ziyarar buɗe ayyuka na musamman, wanda gwamnan jihar Shi Ahmadu Umaru Fintiri ya aiwatar a jihar. Ya kuma gayyaci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu domin ya ƙaddamar masa da wannan buɗe ayyuka nashi na musamman domin ci gaban al'ummar jihar. An hango shugaban na ƙasa Alhaji Bola Ahmed Tinubu yayin da ya isa jihar ta Adamawa, ya samu tarba daga al'ummar jihar ta Adamawa cikin murna da annashuwa, kana suna masa maraba da zuwa jihar Adamawa. Sannan haɗa jarumin mawaƙin nan na APC, wato Dauda Kahutu Rarara, ya rera masa waƙoƙi masu ƙayatarwa. Idan muka waiwaya jihar Kano kuma, yayin da Injiniya Abba Kabir Yusuf, wato gwamnan jihar Kano, ya bar jam'iyyar NNPP mai mulki a jihar Kano yayin da ya koma jam'iyyar APC mai mulki a ƙasa. Hakan ya alamta cewa jam'iyyar NNPP da ta kawo shi kan mulkin ta koma jam'iyyar adawa a jihar. Yayin da lokacin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya je jihar Adamawa domin buɗe ayyuka, kana ya wakilta mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Kashim Shettima ya je wakilce shi a jihar Kano domin karɓan gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf a hukumance zuwa jam'iyyar ta APC mai mulkin ƙasa. Yayin da bayan zuwan Injiniya Abba Kabir Yusuf jam'iyyar APC, Alhaji Kashim Shettima, mataimakin shugaban ƙasa, ya je jihar domin ya ɗaga hannunsa a cikin dubban magoya baya domin nuna farin ciki da kuma alamta cewa gwamnan ya zama halastaccen ɗan jam'iyyar ta APC.